Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa Ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima, kashi na 15. Gidan na koma cike da tunanin abin da muka tattauna, gashi kuɗin hannuna sun ƙare, dole zan nemi mafita saboda yanzu ciyarwa da komai nawa ya dawo kaina, ga ƙananan buƙatu na makaranta. Kwana biyu na gama yin awara da dankali a ƙasan layin ta daina yi, dama nan nake saya na karya ko da yamma idan ta fito. Bilkisu, wacce ita ce babba, na bincike ta dalilin da yasa yarinya ta daina sana'a. Ta ce ai aure za ta yi shi yasa, kuma mutane sun saba da awararta, gashi babu mai yi. Dan shiru na yi, na dube ta na ce yanzu idan zan fara sana'a awara kamar nawa zan kashe? Kallo na Aisha kanwar ta yi sosai ta ce ke da kanki za ki yi sana'ar awara? Murmushi ne na ce menene to, ai neman halal ɗina zan yi. Mamaki ne ya cika su. Bilkin ta ce lallai kam wata sabuwa, kina babbar budurwa kuma yar boko ki ce za ki yi sana'ar awara a bakin hanya, za ki janyo wa kanki zagi da abin magana, saboda kin ga unguwan nan namu Hausa Fulani sun fi yawa, abin magana baya kaɗan, musamman ga ya mace budurwa. Ko ita da ke sana'ar aikin ga yarinya ce sosai, yanzu kuma aure za ta yi. Nan da kike ganin mu ba irin zagin da ba mu sha ba, wai muna zaman kanmu, kuma baban mu fa gidan nan yake, ɗakin nan da ya zube da za a gyara miki nan yake zama. Yanzu aure yayi, ganin ɗakin ya zube sai ya tare a gidan amaryarsa, amma yana zuwa duba mu lokaci zuwa lokaci. Sannan gidajen da ke kewaye duk gwaggwannin mu ne da kawunnai, ba mu da halin yin dogon motsi bare aikata wani mugun abu, musamman ni babba. Yanzu aure na watanni suka rage, amma ba mu tsira daga sharrin 'yan unguwa ba. Babu abin da ya dame ni da maganganunta. Na ce na riga da na yanke wa kaina shawara Bilkisu, sai dai idan ku ne za ku kore ni daga gidan nan saboda zan nemi halali na. Ni ban ga aibin neman na kai ba, tunda idan na zauna wane ne zai ciyar da ni da sauran larurori na? Da in bi maza ko wani harkar banza ai gara sana'a. Aisha ta ce haka ne kuma Allah ya taimaka, amma ki ba a sannu kada zama anguwar ya gagare ki. Murmushi ne na ce insha Allah babu abin da zai faru sai alheri. Washe gari na tafi kasuwa na sayo dankali tare da dukkan abin da zan buƙata, na fitar da murhuna wanda tunda na zo gidan ban yi amfani da shi ba. Na haɗa komai na fitar inda yarinyar nan ke zama, na hau suyar dankali. Mutane suka kewaye ni sai kallo na ake yi har na fara tsarguwa ina tunanin ko wani abu suka gani a jikina. Shiga ta na duba, dogon riga ce na atamfa da hijabi madaidaici saboda harkar wuta ban saka babba ba. Daga tsallake inda nake sana'a akwai shagunan ɗinki guda biyu, na samari suka taru ana ta kallo na. Ban damu da su ba, na ci gaba da soya dankali na. A hankali aka yi ta zuwa saya har ya rage kaɗan. Ganin magariba ya kawo kai ya saka na kwashe kayan na nufi gida cike da farin ciki saboda na samu riba. Sauran da ya rage na zube mana muka ci, ina ba su labarin yadda ake ta kallo na. Dariya suka yi, Bilki ta ce ai mun faɗa miki su a wurin su sabon abu ne, babbar budurwa kamar ki da sana'a a bakin hanya. Taɓe baki na ce ina ruwana da su, yanzu idan zan yi awara yaya zan yi? Ash ta ce anya zaki iya wahalar aikin awara kuwa? Bilki ta ce ai ba lallai sai ta yi da kanta ba, idan ta sayo waken suya mudu guda sai ta ba da 500 a yi mata niƙa a dafa mata a ɗaure, iyaka ta soya abinta. Ai kuwa na yi na'am da wannan shawara. Aka yi magana da ɗaya daga cikin matan gidan, ta ce za ta rinƙa yi min aikin ina biyan ta. Washe gari na bar komai a hannunta na nufi makaranta. Ko da na dawo an gama komai, an ɗaure min ya tsane ruwa. Na yi abin da ya dace, na fere dankali na ina yin sallar la'asar na fita. Yau ma kamar jiya kallo na kawai ake yi, ban damu ba, na ci gaba da sabgar gabana. Wani mai shagon ɗinki dan ƙarfin hali ya zo har inda nake ya ce sannu baiwar Allah ya kasuwa? Alhamdulillah, na amsa a taƙaice. Idan ba za ki damu ba dama tambaya zan miki. Kallo na bishi da shi ya ce amma dai ke ba yar nan bace, kabila ce yar bariki ko? Na ce amma malam me ya kawo wannan tambaya? Eh to gani na yi a al'adar mu ta Hausa Fulani babu wasu iyaye da za su saki yarsa budurwa irin haka tana zub da mutunci a bakin hanya wai da sunan sana'a. Nan dai birnin Shehu mu jikokin Mujaddadi Usman Dan Fodiyo akwai mu da riko da addini da kuma al'adu. Mamakin sa ne ya cika ni saboda zagi na da kuma tarbiyyar da iyayena suka bani yake yi a fakaice. Nace malam ni musulma ce Hausa Fulani kamar yadda kake kirari kuma kake jin kanka. Karatu ya kawo ni garin nan kuma babu addini ko al'adar da ya haramta wa mace neman halalinta. Sai ka bari idan ka ga ina aikata wani mugun abin da addini ya haramta sannan ka nemi zagi na kuma ka ci mutuncin iyayena akan tarbiyyar da suka ɗora ni akai. Na ci gaba da abin da nake yi. Gajiya yayi da tsayuwa tare da ƙoƙarin wanke kansa yana janyo min Ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ganin ba da lokacinsa ya sa kai ya wuce. Na samu kasuwa sosai yau saboda na tsaftace sana'ata, kuma ban tsawwala ba, na gyara abuna kuma da sauƙi. Mutane suna ta zuwa saya har na gama na haɗa kayana na sauke mai a gefe. Wani yaro ya taho a guje yana gara taya sai cikin man da na sauke wanda ya kai kwalba ɗaya. Allah ya tsare ma yaron bai ƙone ba, amma kaf mai na sai da ya zube. Kamar zan yi kuka na haɗa kayana na nufi gida. Kowa na ɗaki saboda an kira sallar magariba. Nan tsakar gida na sauke kayan duka har 'yar jakata da nake zuba kuɗi. Na shiga ban ɗaki na yi alwala na shiga sallah. Bayan na idar na fito na duba 'yar jakata, amma me wayan kaf cinikin da na yi ₦5 babu a ciki, wanda ya fi ni so ya kwashe. Hannu na ɗora a saman kaina na kurma ihu saboda shi kenan jarin nawa ga mai ya zube. Ƙiri-ƙiri aka nemi kuɗin nan sama ko ƙasa aka rasa. Zaman dirshan na yi a ƙasa ina faman kuka saboda tsakani da Allah na kashe kuɗi da yawa a sana'ar yau, kuma na samu kasuwa da riba mai yawa. Sai gashi wanda ya fi ni buƙata ya wawashe kuɗin. Haƙuri su Balki suka yi ta bani domin babu wanda za mu zarga saboda duk muna ɗaki wurin sallah kuma ba mu ji shigowar kowa ba. Gajiya na yi da kuka na bar wa Allah ikonsa a kaina. Washe gari tashi da zazzaɓi mai zafi saboda ya kasance ranar ne za mu je gidan su Kasim ganin 'yan uwansa. Ba da halin canja ra'ayi domin na riga da na masa alƙawarin zan je. Ban yi sana'a ba saboda ban da ko sisi. Haka na yi na a kwance. Sallah kawai ke tada ni kasancewar ranar ƙarshen mako ne. Sai zuwa la'asar na yi wanka na shirya ina jiran ƙarasowarsa. Ba ɗauki lokaci ba ya iso kuwa na yi sallama da su na fita. 'Yan unguwa yara da manya sun cika ca da idanu ganin an zo wurina a mota, kuma namiji ne ya zo gashi na shige mun fita a tare. A hanya ya sayi set na turarukan jiki da na ɗaki ya bani wai in baiwa matar yayansa domin abin da ta fi so kenan. Karɓa na yi jiki a sanyaye domin ina cikin damuwar asarar da na tafka. Ga tafiyar nan abin da ban taɓa yi ba a rayuwata zuwa gidan saurayi. Yaushe ma na taɓa yin wani saurayi har magana ta yi nisa da zan ziyarci wani nasa. Katafaren gida ne na zamani mai kyau. Ya fita ya buɗe mana gate ya shigar da motarsa har inda ake adana motoci. Muka fito ina biye da shi a baya. Gidan tsit kamar babu mai rai a ciki. Ya yi min masauki a falon gidan. Ki zauna a nan bari in sanar da su isowarki. Kin ji gidan shiru ko? Yaran duk na ajiye su a Islamiyya shi yasa. Murmushi kawai na yi tare da zama a takure. Wata budurwa ce ta fara fitowa ta gaishe ni tare da ajiye faranti ɗauke da lemon kwali da kofi da snacks. Shiru shiru babu wanda ya fito har kusan mintuna 10. Sai ga su nan a tare yana biye da su. Zamewa na yi a ƙasa ina gaishe su cikin girmamawa. Kaina a duke ba tare na haɗa idanu da kowanne a cikin su ba. Kamo ni ta yi ta zaunar da ni a saman kujera. Cikin hausarta da baya fita sosai ta yi magana. Sanda zuwa sarrakata, yau da Allah ya nufa za mu haɗu. Kullum na yi magana ya ce zai kawo ki. Murmushi kawai na yi ban ɗago idanuna ba. Likita ya zauna ya ce sannu Labiba, ya karatu? Ya sanar da ni kina karatu ne a nan poli ko? Eh, na amsa masa. Allah ya taimaka ya tabbatar mana da alheri. Ni zan isa asibiti. Fita yayi, Kasim ya bi bayansa. Idanu ta ƙura min sosai kafin ta miƙe tsaye ta ce, Labiba kike ko wace ce? Ki buɗe kunnenki da kyau ki ji bayanin da zan yi saboda zai yi wa rayuwarki amfani. Wallahi idan har ina numfashi ba zan amince Kasim ya auri wata mace ba sai sista ta. Ni nai sanadin da ya dawo gidan nan da zama har ya zama abin da ya zama, har ya zama abin da ya zama a yau kika gan shi ke kwaɗayin aurensa. Ƙanin mijina ne amma na fi kowa iko da shi kuma dole ne ya auri 'yar uwata domin mu al'adar mu ba ma auren wani kabila sai namu, saboda haka ki shiga hankalinki. Jin motsin ya buɗe ƙofa yasa ta zauna kusa da ni tana murmushi. My sister, ki saki jikinki kin ji, nan gida ne mun zama ɗaya. Gashi abin da aka kawo miki baki taba ba. Mamaki ne ya cika ni kamar bayan samar take fuska tana min gargaɗi ba. Lallai wasu matan sun iya makirci. Miƙewa na yi nace nagode anti, ni zan koma yamma na yi. Ina da karatu a gabana saboda jarrabawar da ke tunkaro mu. Hannaye na ta riƙe tace da war haka zaki tafi? Ina ce sai bayan isha'i saboda yara na son ganin antinsu, bai dace ki wuce ba ku ga juna ba. Katsai ta yayi da faɗin anti bari in maida ta, daga nan zan biya in kwaso su daga islamiyya za su haɗu ai. Ledan na ajiye kusa da ita nace ai haƙuri da wannan. Ɗauka ta yi tana dubawa ta ce har da wahala kuma mun gode sosai, a gaishe da gida. Ficewa na yi hankali na a tashe wanda ya lura da hakan matsawa ya yi idan akwai abin da ke damuna in faɗa masa, na ce babu komai. Furt ya saya min masu yawa sannan ya biya ya ɗauki yara daga makaranta muka gaisa suna ta murnar ganina. Unguwar da ke ɗauke da majalisar samari 'yan zaman banza kashi-kashi muka ratso sai kallon motar ake yi mai baƙin gilashi har ya tsaya na yi sallama da yaran sannan na ɗauki leda ta na fito ina ɗaga musu hannu suka tafi. Kallo aka yi ta bina da shi ganin an ajiye ni da mota mai baƙin gilashi ga leda a hannuna. Kaina a ƙasa na shige gidan na yi haramar sallah. Ana idar da sallar magariba na ji wani abin da ya ɗaga min hankali daga masallacin da ke kusa da mu. Limami ke wa'azi a kaina yanda na jiyo muryar Saraɗau a matsayin mu na dattijai.
Unguwa ba za mu zauna mu zuba idanu ana aikata wato ainihin baɗala a wannan unguwa ta mai albarka ba. In banda lalacewa irin ta zamani da kwaɗayin abin duniya na wasu iyayen, za ku saki ‘yarku budurwa ta baro gabanku ta dawo zaman kanta a wata duniya? Ba za mu lamunta ana mana layi a shiya ba. Wannan katon ya ɗauka, wannan ya ajiye ba. Dole sai mun ɗauki mataki mai tsauri akan mutum. Nafilar da nake gabatarwa bayan magariba na miƙe da azama na kabarta, wanda na jima cikin sujjada ta ina kai kuka na wurin mahaliccinmu domin ya fi ni sanin halin da nake ciki. Shine ya kaddaro min irin wannan rayuwa kuma na karɓa da hannu bibbiyu. Ina addu'a da tawassali ya bani ikon cinye wannan jarrabawa da imani kuma ya tabbatar min da mafi alkhairi a rayuwata. Tsakaninmu da su Bilki sai kallon kallo, babu wacce ta tuhume ni akan zargin da ake min. Haka ni ma babu wani ƙarin bayani da na yi domin kare kaina. Zuwa ƙarfe 9 na dare Bilki ta shigo gidan tana rusa kuka. Har na kwanta duk da a zahiri ba bacci nake ba. Mai neman auren Bilkisu ne ya zo hira, sannan kanwarta ta fita islamiyyar dare. Tashi zaune na ina mamakin dalilin kukan nata. Nace lafiya dai Bilki, kin fita da farin ciki kin dawo da kuka? Cikin ɗaga murya ta fuskanci ni tace gaskiya Labiba, ya zama dole ki nemi gurin zama. Maganganu sun yi yawa a kanki cikin unguwar nan. Yanzu haka mai neman aure na cikin ɓacin rai ya tafi. Lallai sai na zaɓa ko ke ko shi. Ba zai zuba idanu ki zauna cikin mu ki ɓata mana tarbiyyar mu ba. Idan baki tafi ba ya zama dole ya haƙura da aure na saboda tsira da mutuncinsa da na iyayensa. Idanu na fal da hawaye, na zuba mata idanu ina kallon ikon Allah yanda ta rufe idanu tana gaskata zancen mutane bayan tare muke kwana da tashi. Hana rantsuwa kasuwa da makaranta da nake fita sai yau da na tafi gidan su Kasim, amma babu inda nake zuwa saboda ban da wurin zuwa. Na ce ki yi haƙuri Bilki, insha Allah zan nemi wani wajen in koma. Amma ba zan zamo silar fasa auren ki ba, dan Allah ki dan bani lokaci kaɗan zan tafi. Ina gama magana na kwanta na bata baya. Kukan zuci na shiga yi wanda ya fi na zahiri ciwo. Haka ne ta juye-juye har aka kira as-salatu. Washe gari na kira Kasim akan mu haɗu a makaranta, ina son ganin sa. Na riga da na yanke shawarar sanar da shi gaskiya ko zan samu mafita. Ba wani darasi muke yi ba, kasancewar ma ba duka darussan nake halatta ba sai wanda zan gyara. Kuma wani satin jarabawa za a fara domin ko da na zo sun yi nisa da karatu. Shi yasa na nemi wuri na zauna ina jiran ta inda zai bullo. Tunawa na yi rabona da abinci tun koko da kosai da na sha jiya da safe wanda sai Bilki suka bani. Shi din ma sai da suka matsa kuma sanin bani da kokobo yasa na karɓa. Da rana ba su girka komai ba. Haka na shirya na nufi gidan su Kasim inda nan ma ban ci abin da aka bani ba. Sai 'ya'yan itacen da na dawo da su da zummar idan mun idar da magariba in gyara mana su mu sha. Sai ga shela daga masallaci wanda ya hana ni sukuni, ga maganganun Bilki duk sun taru sun tsaya min a zuciya. Yanzu haka da matsananciyar ciwon kai na tashi. Hango shigowarsa ya saka na saita kaina tare da share hawayen da suka cika min idanu. Ƙarasowa yayi cikin shiga ta kamala a nutse. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa nake son Kasim. Mutum ne mai matuƙar nutsuwa da kamala, ga haƙuri kuma bai ɗauki duniya da zafi ba. Zama yayi nesa da ni kaɗan ya dube ni ya ce, Gimbiya matar Alƙasim, yau ba ku da darasi ne? Murmushi na yi, na ce ka dai manta, wani satin fa za mu fara jarrabawa, shi yasa ba wani abu ake yi ba. Haka ne, abin ba wuya, yanzu har an ci zangon farko da ke? A'a, ka san ko da na zo sun yi nisa da karatu, kuma dai ai watanni na biyu kenan a garin nan. Haka ne, kin ce kina son gani na, Allah ya sa ba laifi ne ba. Kai na girgiza na ce ko ɗaya, neman mafita da shawara ya sa na kira ka. Duba da mun zama ɗaya, ko babu komai kana gaba da ni kuma ka nuna min ƙauna da soyayya a kowane hali. Abin da ya faru tun saukata a gidan Abba kawo yanzu na labarta masa ina hawaye. Na ce yanzu babban tashin hankali na ban san inda zan nufa ba, ban san wanda zan tunkara da matsalata ba, domin a gidanmu Sajida kawai ke fahimta ta. Yanzu idan mama ta samu labari ina tabbacin sai ta tsine min, sannan ta saka kowa yanke alaka da ni kamar yadda ta yi a baya da na samu matsala a sakandare. Shiru yayi yana jinjina ƙarfin hali da zurfin ciki irin nawa. Yace yanzu Labiba, abubuwa irin waɗannan sun faru kika kasa sanar da ni bayan na gargaɗe ki da aikata wani abu makamancin wannan, kuma kin min alƙawari ba za ki sake ɓoye min komai ba. Yanzu a gari ya waya, gaskiya ba za mu ci gaba da ɓoye irin wannan babban al'amarin ba, dole ne a sanar da gida a nemi mafita. Na ce a'a Kasim, wallahi ba zan iya ba, ba ni da wannan ƙwarin gwiwar a yanzu, ka taimaka min in samu in kammala jarrabawa lafiya, idan ya so komai zai faru na shirya masa. Kin ga dai ni ba ni da gurin ajiye ki, bari in ce ki koma, amma zan yi ƙoƙari a nemi wurin zama a cikin gidajen ɗalibai, a haɗa hannu da wasu ku zauna har ki gama karatu. Shi ɗan iskan yaron nan da ya karɓi wayarki da kuɗin gyaran gida, zan yi ƙararsa a hukuma sai ya biya su. A'a ba laifinsa ba ne, ai ni na amince.
Ce, saboda haka a ajiye maganarsa a gefe. Ki jira, zan samu miki abinci ki tafi da shi gida ki ci. Zan kokarta cikin kwanaki 2 insha Allah za a samu wuri. Zama na ya fita daga makaranta, ina nan ina jira har ya dawo da takeaway guda biyu, duka abinci ne kala-kala, sai ruwan gora da lemon kwali. Ya ce ki manejin wannan, zuwa anjima zan zo in kawo miki na dare. Na ce dan Allah ka rufa min asiri, kada ka sake zuwa gidan, kawai mu ci gaba da haɗuwa a makaranta har mu rabu lafiya da su zai fi. Jakata ya buɗe ya saka min wasu kuɗaɗe saboda ya san idan ya bani a hannu ba zan karɓa ba. Godiya na yi masa ya tafi. Kafin na nemi inda ba mutane na ci abinci na, sannan na koma gida. Kasim ya shiga ya fita har ya samo min gidan ɗalibai da ke kusa da makaranta. Da ƙyar ya samu saboda an ɗauki sabbin ɗalibai babu guri. Ɗaki ɗaya ne sai ban ɗaki a ciki. Mutum ɗaya ne ke zaune a ciki, sai da aka kai ruwa rana ta amince za mu haɗa hannu saboda a tsarinta ita kaɗai take zama a ɗaki. Kuɗin 60,000 ne ya biya 30 aka haɗa, sannan ya saya min kayan abinci gwargwadon ƙarfinsa da 'yar ƙaramar gas na girki. Ranar da zan koma gidan da dare ya zo, na yi sallama da su Bilki tare da neman gafararsu, na kwashe kayana na tafi. Jikinsa a sanyaye har sauran matan gidan sai fatan alkhairi suke min. Sardauna Villa abin da aka rubuta kenan a saman gate ɗin shiga gidanmu. Na kwashi kayana muka yi sallama da shi na shige. Akalla jerin ɗakuna sun kai 10, biyar na kallon biyar, sai filin gida mai girma ya sha siminti, sai barandar ɗakuna sun sha tiles, sai kuma babban tankin ruwa. Lambobin ɗakunan nake dubawa da yake akwai wadataccen hasken wutar lantarki a tsakiyar gidan. Har na isa lamba na 7, nan ne ɗakin da aka kama min. Ɗan makullin da aka bani na yi amfani da shi na buɗe ɗakin, wanda ƙamshin daddaɗan turaren feshin ɗakin ya fara min sallama. Katifa madaidaiciya mai tudu sosai, ita ce shimfiɗe a ƙasa, ta sha naɗi da haɗaɗɗen zanin gado. Sai filillika aƙalla manya biyu da ƙananu biyu, kafet mai taushi na tsakar ɗaki ɗan Egypt wanda ya kwanta daidai saitin katifar. Gefe talabijin ne manne a bango. Sai 'yar tebur an ɗora risiba da wasu tarkace, gefensa kuma fanka ne mai amfani da hasken rana. Sai durowa madaidaiciya daga jikinsa a sama, sai abin jera jakunkuna da takalma an sheƙe su da kalolin takalma da jakunkuna. Yanda ka san mai ɗakin a gidan iyayenta take, a bayyane na farta ikon Allah. Ita wannan ta cike ko ina, yanzu ina zan ajiye kayana kenan. Allah ya sa ma ba wani shirgi ne da ni ba, ‘yar katifa ce da jakar kayana sai kayan girki da abinci. Ɗan wurin da ya rage a gefe na shimfiɗa katifata, sannan na ajiye jakata, daga bayan ƙofa na ajiye tarkacen da kuma kayan abinci na. Har ta dawo na ji yadda za mu yi da ita domin ban ga alamar kayan abinci ko na girki a ɗakin ba. Ban ɗaki na leƙa, shi ma dai shaƙe yake da kayan nau'ikan mayuka na wanka, wanke kai da baki, sai kuma robar ruwa mai girma, ko ina fes-fes kamar ba a amfani da shi. Alwala na ɗaura na gabatar da isha'i tare da fara shafa'i da wuturi, sannan na ci abincin da Kasim ya sayo min, na nemi wuri na kwanta ina tunani saboda hayaniya ya yi yawa a bilar, alamar wanda suka fita karatu ko hira sun fara dawowa. Ƙofar ɗakin na tura na dawo na kwanta ina sauraron dawar abokiyar zamata. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni wanda ban farka ba sai ƙarfe 1 da mintuna na dare. Fitsari ya matse ni sosai, na tashi ashe har an ɗauke wutar nefa. Gidan ya yi tsit, alamar kowa ya shiga bacci. Ƙofar ɗakin mu a buɗe take, hakan ya bani tabbacin abokiyar zaman nawa bata dawo ba. Fitilar wayata na kunna na tashi na kulle ƙofar da makulli ta ciki. Tunda ita ma tana da makulli, lokacin da ta dawo sai ta buɗe. Washe gari bayan na gama ibada na gyara ɗakin, na fitar da 'yar gas ɗina ƙofar ɗaki kamar yadda na ga sauran ɗalibai na yi. Indomi na dafa yadda zan iya cinyewa. Ina tsaka da aikin duk wacce ta gifta sai mun gaisa. Wasu na tambaya ta ko Kafilat ta dawo, a'a nake amsawa saboda sai a lokacin ne na san sunanta. Bayan na gama na shirya na shiga makaranta saboda na ɗauki alwashin wannan lokacin da izinin Ubangiji zan baiwa mara kunya. Kasim ya same ni nan muka nemi wani guri gefe, yana ta ƙoƙarin yi min bayanin darussa da harshen Hausa da kuma Turanci tare da tarin misalai yadda zan fahimta. A cewarsa haddace abin da aka koyar a aji ba shine zai taimaki ɗalibi ya fito da sakamako mai kyau ba. Fahimtar abin da aka koyar shine hanya mafi sauƙi da ɗalibi zai riƙe abin da aka koyar kuma ya iya fayyace shi a ko'ina cikin kowane hali da kowane irin yare ko da ya bar makaranta. Wannan dalili yasa yake koya min karatun dalla-dalla ta yadda kwakwalwata za ta ɗauka. Mun ɗauki lokaci sosai kafin ya dakata muka ci gaba da hira. Labarin vilan mu na bashi da yanda na kwana ni kaɗai ɗaki a buɗe. Dariya yayi min yana faɗin JJC kenan. Hala baki taɓa yin makarantar kwana ba. Kai na girgiza ina murmushi. Gaske dai, amma yawanci ai ɗalibai ba su fiye kwana a makwancin.
Su ba, musamman maza. Sai ki ga wani ya ɗauki ɗaki ne kawai gudun ko ta kwana, amma ya fi zama a cikin gari wurin abokanansa. Wani kuma yana da ɗaki amma baya zama sai ɗakin wasu. Mata kuma wasu duk ƙarshen sati suna zuwa gida weekend, musamman masu aure idan a kusa suke. Wasu 'yan matan ma haka ne, wasu kuma kasancewar su su kaɗai ne a ɗaki sai suke zuwa kwana gurin ƙawayensu. Akwai masu kwana a aji suna karatu idan jarrabawa ta kusa, akwai masu zuwa kwanan gida. Allah ya sa 'yar ɗakin ki bata cikin su. Menene kuma kwanan gida? Kallo na ya shiga yi da mamaki, lallai ke yarinya ce, baki san inda duniya ta sa gaba ba. Kuma na ƙara gaskata cewa baki makarantar kwana ba. Yanzu dai a bar wannan maganar, mu je shan ice cream kawai. Har littattafai na nayi muka shiga motarsa sai cikin gari. Ban dawo bila ba sai yamma, ciki na nak da ciye-ciye da kuma wanda na dawo da shi. Ɗakin mu na hango a buɗe da tarin takalma daga baranda. Baki na ɗauke da sallama na shiga, inda na tarar da 'yan mata guda uku cikin shigar ƙananan kaya wanda ba su da bambanci da tsirara. Sai ciye-ciye suke yi suna bin waƙar da ke tashi a talabijin. Babu ta ɗago ta kalle ni bare in gane abokiyar zamana a cikin su. Ina wunin ko? Cikin ɗaga murya na furta. Wata farasol mai 'yar tsaga na ƙabilu ta rage ƙara tana kallo na cikin sakin fuska. Lafiya lau, ko ke ce Labiba? Murmushi ne nace eh, ni ce aka kawo ɗakin nan jiya na dawo. Allah sarki, nike zama a nan ɗin. Suna na Kafilat, ina HND3 ne, lab science, daga Ilorin nake, haihuwar Arewa. Nace mata ni gyara na dawo yi, NCE technical nake. Allah ya ba mu zaman lafiya kuma ya ba da sa'a. Na ga kayanki alama har girki kin yi ko? Bana ajiye kaya a ɗaki, akwai store nan muke ajiyewa, kowa da makullinsa. Zan baki sai ki ajiye kayan abincinki da sauran tarkace saboda ni ban cika zama ba gaskiya. To shikenan, nagode. Ban ɗaki na shiga na watsa ruwa na fito. Har lokacin hankalin su na kan waƙe-waƙen Turawan nan wanda babu abin da ake nunawa sai zallar tsiraici ana rungume-rungume. Bismillah ta yi min na gasassun kajin da suke ci. Na ce mata nagode. Yau ma bata kwana a ɗakin ba domin har na kwanta ta tashe ni in rufe za ta fita. Ta caɓa ado sosai kamar mai zuwa wani gagarumin biki, sai kamshi take zubawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.